أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، huɗubar mu ta yau tana bayani akan wata kissa da manzon Allah alaihi salatu wassalamu ya bayar, wacce take ɗauke da darussa masu tarin yawa. Imamul Bukhari ya ruwaito wannan hadisi mai lamba ta 3436. Imam Muslim ya ruwaito shi mai lamba ta 2550 daga Abi Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda. Manzon Allah alaihi salatu wassalam ya ce, babu wanda ya magana yana zanin goyo, yana jariri a zanin goyo, sai jarirai ƙwaya uku. Akwai jarirai ƙwaya uku da Allah ya ba su dama suka yi magana, kowa ya ji maganar su rangaɗaɗau, amma kuma yanzu nan aka haife su suna zanin goyo. Wannan wani abu ne mai ban mamaki, kuma abu ne na mu'ujiza da karama da miracle, domin Allah ya fito da ƙudurarsa ya kuma bayyana wa mutane wasu hikimomi da ke ƙunshi a cikin haka. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, babu wani jariri da ya yi magana a zanin goyo sai jarirai ƙwaya uku. Na farko ya ce Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam ya yi magana yana zanin goyo domin ya ceci mahaifiyarsa, ya kare mahaifiyarsa daga zargi da Banu Isra'ila suka yi mata cewa ba a taɓa gani ba, ko ba a taɓa sani ba, kuma ba a taɓa zaton zai faru ba, a samu jariri babu uba. Kowane jaririn abu ne kuwa. Abin da aka saba a al'ada wacce Allah ya gudana a tsakanin mutane, a yi aure ko a yi zina ta hanyar nan a samu ɗa. To sai ga budurwa ba ta taɓa yin aure ba ko da na fari, kuma namiji bai taɓa taɓa jikinta ba, ta zo da jariri. Kaga ta zo ne domin Allah ya nuna wa duniya ba su isa ba. Abinda suke ɗaukan dole sai Allah ya yi kaza, zai iya yin kaza ba tare da kaza ba. Madama yana so ya nuna mana ƙarfin ƙudurarsa a cikin ikonsa guda huɗu. Ya yi Annabi Adam babu uwa babu uba. Annabi Adam kenan ya fi ban mamaki fiye da Isa, domin shi ba uwar ba uban. In an tambaye ka waye baban Annabi Adam, wace ce babarsa? Babu. Amma kuma shi ne asalin mutum. Sannan ya yi Hawwa'u daga ƙashin haƙarƙari na sama na ɓangaren hagu daga jikin Annabi Adam. Ita don haka ita ta samo asali daga jikin Annabi Adam. Da haka ita tana da asalin a ce ita daga Adam take. Amma shi Adam ba daga kowa yake ba. Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. To me ya rage wa Allah subhanahu wataala nuna mana cika ƙudurarsa? Sauran mutanen duniya ana yin su da uwa da uba. An yi na Hawwa'u daga Adam, da haka babu uwa kenan. Ita kamar daga namiji aka yi ta ba macen. To yanzu abin da ya rage a yi kuma mutum daga mace ba namiji. To sai Allah ta'ala lokacin da ake jin isa ta ilimi da research da bincike da ƙwaƙwafi da shiga laburare a yi amfani da ƙaton madubi da ke mai da ƙanƙanin abu ya koma babba, ko abin da ke jawo abin nesa ya dawo kusa. Sai Allah ta'ala ya ƙaddara cewa Nana Maryam ta hanyar ta Allah zai zo wa duniya da abin mamaki. Da haka tana zaune sai ga mala'ika ya zo ya ce, Allah ya turo ni gurinki in baki ɗa. Ta ce, ban taɓa zina ba, ban yi aure ba. Ya ce ƙwarai, haka ake so a yi. Shikenan a awa ɗaya ta yi ciki, awa ɗaya ta haihu. Kuma ya ce ɗauki ɗan ki je ki gai musu. Nana Maryam ta ɗauki ɗa tana cewa ina ma na mutu kafin wannan lokaci, dan ban san me zan ce wa mutane ba. Aka ce in an tambaye ki, ki bar jaririn, shi zai kare kansa, zai kare kansa, zai kare ki. Duk wanda ya tambaye ki ina kika samo jariri, nuna shi, hujja tana gurinsa. So da aka suna zuwa, ma kana abuki mura sau'in wa ma kana ummuki bagiya. Suka ce babanki dai ba mutumin banza ba ne, babaki kuma ba karuwa bace. Ma'ana sun mata harara garke, Sun mata jirwaye mai kama da wanka, sun mata shagube. Ke babanki mutumin kirki da yana cikin waliyan Allah salihi, babaki mutuniya arziki ce, ma'ana ke ba mutuniya arziki ba ce, biki koyi biki halin gida ba. Fa asharat ilaihi, sai ta nuna musu shi. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Ta kaka za mu iya magana da jariri a zanin goyo? Sai ya faɗi hujjojinsa guda 11. Ice inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Allah ce zalika Isa banu Maryam qawl al-haqqi allazi fihi yamtarun ma kana lillah an yattakhiza min waladin subhana idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Da haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan shine jaririn farko da ya magana domin ya kare kansa, ya kare mahaifiyarsa daga zargin ta zo da ɗa ba tare da uba ba. Inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fayakun. Yace inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, ya bani littafi, waja'alani nabiyya, ya sanya ni annabi, waja'alani mubarakan aina ma kuntu, ya sanya ni mai albarka duk inda nake, wa ausani bis salatu waz zakati, ya ce na yi sallah, ya ce na yi zakka, walam yaj'alni jabbaran, bai sanya ni mai jabberanci, mai jiji da kai ba, shaqiya, bai sa ni taɓaɓɓe ba, wassalamu alayya, amincin Allah ya tabbata a gare ni, yawma wulidtu, a ranar da aka haife ni, wa yawma amutu, da ranar da zan mutu, wa yawma ub'asu hayya, da ranar da za a tashe ni da raina. Allah ce zalika Isa banu Maryam, wannan shine Isa dan Maryam. Qaulal haqqi allazi fihi yamtarun ma kana lillah an yattakhiza min waladin subhanahu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce jariri na biyu da ya magana yana jariri a kissar wani mutum ne da ake kiransa Juraiju. An ce wannan mutumin ɗan kasuwa ne, bayan ya yi arziki ya yi kuɗi, sai ce bari kuma ya aje duniya ya kula. Ya fita bayan gari ya je ya gina 'yar hasumiya, ya ɗan yi ɗaki a sama, ya kafa bene. In ya hau sai ya zanya kafa benensa, ɗan tsaninsa na hawa, yana ciki da ɗan abincinsa yana tabauta. Daga sallah sai zikiri, sai addu'a, sai azumi, sai kaza. Ya bar duniya ta bashi. Sai mahaifiyarsa saboda ibada sai daina ziyartar mahaifiyarsa yana gaishe ta. Sai mahaifiyar da kansa ta tafi gurinsa, ta je ta same shi yana sallah, ta yi masa sallama, ta kira shi yana tsakar sallah. Sai ce Allahumma ya rabbi ummi wa salati, to ya zan yi, gashi ina sallah, gashi babata tana kirana, to zan yanke sallah in tafi wajen babata ko in ci gaba da sallata in manta da babata? Sai kawai ya yanke shawara, ya zaɓi ya ci gaba da sallah, ya yi watsi da babarsa. Uwar ta gaji da jira, ta yi tafiyarta. Karo na biyu ta sake dawowa, nan ma ta same shi yana sallah. Ta ce Juraiju, ya ce ya rabbi ummi wa salati, Allah ina sallah babata ta kira ni, ya zan yi, in ci gaba da sallata ko kuwa in amsa wa babata? Nan ma dai ya ce kai, a manta da uwan nan, kawai ya ci gaba da sallarsa. Baba ta yi haƙuri ta tafi. Ta sake dawowa karo na uku, nan ma ta tarar yana cikin sallah, ya ƙi saurarar ta, ya ci gaba da sallarsa. To a nan ne ran uwar ya ɓaci, ta ce Allah ina roƙonka ka nuna masa fuskar karuwa. Abinda ta faɗa kenan, ba ta yi wani addu'a mai zurfi ba. An ce da ta roƙi Allah ya wulaƙanta shi, sai ya wulaƙanta shi wulaƙancin da ba zai ƙara yin daraja ba. Sama sai ta ce Allah ka nuna masa fuskar karuwa, sai ta yi tafiyarta. Yana nan yana ibada, labarinsa ya shahara. Aka ce akwai wani bawan Allah, waliyin Allah, yana nan a cikin hasumiya, baya komai sai ibada, ya bar duniya ya watsi da ita. Labari ya bazu, ana ta ganin girmansa, ana mutunta shi, ana ɗaukaka shi. Sai wata karuwa fitacciya, kyakkyawar gaske, wacce mutane suka fitunu da ita, ita ce ni ko sai na je na gwada shi, sai na fitine shi. Ta ci kwalliya, ta ci ado, ta fidda tsiraicinta da kwalliyarta, ta doshi inda yake ibada. Ta je ta hau ta same shi, Tai tai ta ja hankalinsa, gashi ya daɗe ba ruwansa da auren ma shi bai ba. Tai tai ta ja hankalinsa ta kasa, ta haƙura ta sauko. Ta ce, to baka san wata tsiya ba, tunda kai ka ƙi yadda da ni, bari in je in samu wani, in muka yi tsiya da shi, in muka samu ciki sai in ce ɗanka ne. Ta shiga daji ta tarar da wani mutum yana a hakan, ta samu ciki. Ta je ta yi renon cikin sai da ta haihu, sai ta ɗauki jaririn ta tafi sarkin garin. Ta ce masa, ranka ya daɗe, wannan malamin nan da kuke jin labarinsa, mashahurin nan wanda aka san shi ɗin nan, mai ibadan nan, mutumin banza ne, shi ya min ciki, ga kuma ɗansa. Nan da nan kafin ka ce mai dama labarin tsiya ya fi saurin yaɗuwa. Nan da nan jama'a suka yi gayya, aka ce a je a same shi. Aka zo aka same shi, kafin ma ya sauko daga kan gidan an rushe, aka faɗo da shi. Ashe kai mutumin banza ne, muna girmama ka, muna ganin mutumin arziki ne, ashe tsiya kake, kana ɗafkawa 'ya'yan mutane ciki. Aka dinga jibgarsa, aka dinga tamola da shi, aka dinga bal da shi, bai san hawa bai san sauka ba, saboda alhakin uwa ne. Ai ku gane dama inda muka dosa, alhakin uwa. Aka dinga bal da shi, ana tamola da shi, aka tafi da shi fada, ana ja ana ihu. Yana zuwa sai tare da wannan karuwa a tsaye da jaririnta, yana kallanta sai ya tuno da mummunar addu'ar da babarsa ta yi masa ce ta ja masa wannan. Sai kawai ya yi murmushi. Sarki ya ce, to kai ga abin da aka kawo a kanka, ana ganin kai mutumin arziki ne, ashe tsiya kake. Ga wannan mata ta zo da jariri ta ce naka ne. Ya ce, to a bani dama ne sallah raka'a biyu, ranka ya daɗe. Haka ce an baka dama. Ya yi ka rufa min asiri, ka fidda ni daga wannan musifar. Ya yi tawassali, ya yi sallah raka'a biyu. Bayan ya gama sallan nan ya ce a kawo jaririn. A kawo jariri, sai ya taɓa cikin yaron, sai ce, yaro, faɗi gaskiya tsakaninka da Allah, waye babanka? Sai Allah ya bawa wannan jaririn dama ya magana. Ya ce, babana wani makiyayi ne a daji, ban san ka ba, kai baka san ni ba, ba mu da wata alaka da kai. Sai jama'a kuma suka dawo, Allahu akbar, Allahu akbar, ya waliyullah, kai ka ji ashe. Aka dinga murna, ana ta ɗaukansa, a je a gina masa wata sabuwar hasumiya, a yi masa tagwal, a yi masa tawaye, a yi kanci. A'a, ta katako ce da itace kuka rushe, ku je kuma yamin da ita da take ta katakonta da itace. Na san abin da ya faru, alhakin babata ne. To jama'a, kun ga wannan kisa. Annabi Isa ya yi magana yana jariri don ya kare darajarsa da ta mahaifiyarsa. Wannan jariri ya yi magana don ya kare martabar wannan malami wanda aka nema a ɗibga masa sharri, amma abin da ya faru alhakin mahaifiya ne ya haushi. To idan har malami irin wannan, in muka lura da abin da yake yi lokacin da mahaifiyar ta zo, ba fa laifi yake ba, ba sallah fa yake yi. Sallan nan kuma ita ce mafi girman ibadan da ake neman kusanci da ita zuwa ga Allah bayan tauhidi. Amma duk da sallah yake yi, an ce a shari'ar su in nafila kake kana iya yankewa ka amsawa mahaifiyarka. Amma sai ya fifita sallarsa ya bar mahaifiyar tasa, har abin ya faru sau uku bai je ba inda take ba. Bai san cewa kyautatawa mahaifiya da kula da ita yana daga cikin addini ba. Akwai wani tabi'ai guda biyu, dukkaninsu malamai ne. Ɗaya sai je kwana yana sallah, ɗayan kuma ya kwana yana mahaifiyarsa fifita. Da safe da suka haɗu ya ce, kai me kai? Ice ni na kwana ina sallah. Ice ni kuma na kwana ina wa baba mu fifita saboda sauro da zafi. Sai ce, to wannan fifitar da ka kwana kana yi wa babanmu tafi wannan kwanar da na ina yin sallah a wajen Allah. Kun ga wannan hadisi na Juraiju ya fito mana da matsayin iyaye, cewa komai malantarka, komai kuɗinka, komai sarautarka, komai girmanka, in dai mahaifiyarka tana nan da rai, ya kamata ka mutunta ta, ka girmama ta. Abin da ya faru kwanan nan a jihar Kano abin takaici ne, na wani yaro matashi ɗan shekara 22 da ya ɗauki wuƙa ya kashe mahaifiyarsa ya shekara 50. Wannan abin takaici ne, abin takaici ne ƙwarai da gaske. Lalacewar matasa ta kai, duk da sare-saren da ake yi, da ƙwace wayoyi, da sace-sace, da fasa kantina, da tara mutane a ƙwace musu kaya, da yanke hannun mutane saboda wayarsu, da cakawa mutane wuƙa, da irin ƙoƙarin da 'yan sanda da jami'an tsaro suke yi wajen bankaɗo irin waɗannan matasa, da laccoci da faɗakarwa da wa'azin da ake musu, da kama su da ake ta yi, da kira da ake ga 'yan siyasa su ji tsoron Allah, Idan an kama irin waɗannan yara, ko suna da alaƙa da su ta jam'iyya ko ta siyasa, su bari a hukunta su, domin gurɓata 'ya'yan wasu ba zai kuɓutar da naka 'ya'yan ba. Kai ka ɗauki ɗanka ka kai shi makaranta, ka ɗauki ɗanka ka kai shi ƙasar waje, ka yi masa gata yana karatu, amma ɗan talaka da ke goyon bayanka, ka ɗauke shi ka lalata rayuwarsa, ka ɗauke shi ka jefa shi cikin rigima, ka ba shi wuƙa, ka ba shi makami. In an kama shi an hukunta, kuma ka je ka kubuto da shi. Wannan alhakin Allah ba zai bar shi ya tafi a haka ba. To yanzu kun ga abin gashi ya fara lalacewa ta kai, tunda da yaron da zai sara mahaifiyarsa ko ya kashe mahaifiyarsa, wa kake jin a duniya zai saurarawa? Wa kake ji a hannu zai kuɓuta daga hannun wannan musifa? So da haka wannan abin takaici ne, abin Allah wadai ne. Duk da muna ga wasu lokutan akwai sakacin mahaifan wajen barin yara ba tare da tarbiyya ba. To amma mutum ɗaya ba zai iya tarbiyya ba. Yanzu a wannan zamani ba abin da yake da wahala irin tarbiyyar mutum. Wallahi da matanka da 'ya'yanka, in ka toshe can sai can ya buɗe, in ka toshe can, saboda duniyar ta zama alƙarya guda, ta zama ɗaki guda, ta zama soro guda. Duk al'adun gabas da na yamma da na kudu da na arewa sun haɗe, al'ada ta haɗe, addinai sun haɗe, yare ya haɗe, culture ta haɗe. Abin da ake yau a kudu sai ka gan shi a arewa cikin minti ɗaya, cikin sakan ɗaya. Saboda haka ƙofofin da aka buɗe na intanet ɗin nan, na social media ɗin nan, sun zo sun rugurguza komai. Matarka tana ɗaki, amma duk abin da ake a duniya yana hannunta. ‘Ya'yanka ka kai su makaranta, kana ƙoƙarin ka tsara can sai a ɓulle can, kana ƙoƙarin ka buɗe can sai a toshe can. Kai kaɗai ne mai gini, amma kowa rusa maka yake yi. An ce idan masu gini mutum 1000 ne, ka ɗauki mutum 1000 ka ce ku zo ku yi min gini, ka ɗauki mutum ɗaya ka ce kai kuma dinga bin bayansa kana rusawa, ai sai ya jira su ma. Mutum 1000 ka ce ku zo ku yi min katanga, kai kuma an gwadiga ka dinga bin baya kana rusa abin da suka gina. Wannan mutum 1000n da suke gini, mutum ɗayan yana rusawa sai ya cin musu. Saboda rusawa ba ta buƙatar tsari, ba ta buƙatar filan, ba ta buƙatar, kawai rusawa sunanta kawai. To ina ga lokacin da aka wayi gari masu rusawan ne mutum 1000, mai yin gini ne mutum ɗaya. Walau alfu banin khalfuhum hadimun kafa, fa kaifa bi banin khalfuhu alfu hadim. Mala ya ce an aka wayi gari mai rusa gini mutum ɗaya ne, masu ginawa mutum 1000 ne, ya isa ya rushe ginin da mutum 1000 suka yi. Ina ga kuma lokacin da aka wayi gari mai rushewan ne mutum 1000, mai yin gini ne mutum ɗaya. A makaranta sai ka yi ta ƙoƙari da wa ƴarka za ta yi ƙawa, da wa ɗanka zai ƙawa. A unguwa sai ka yi ƙoƙari da wa in ya fito waje wa zai haɗu da shi. In kai ka tsara naka, wani bai tsara nasa ba. In ka tura naka makaranta, wani bai tura shi ba. In ka ba ɗan ka hana ɗanka kuɗi, wani ya ba wa na nasa. In ka yi wa ɗanka tarbiyya, ka tsoratar da shi, wani ya lalata nasa. In kai ka koya ma ɗanka gaskiya, wani an koya ma ƙarya. In ka koya ma ɗanka ladabi, wani ya rushe na nasa. Kuma yaro ba zai zo ya abota da kai a matsayinka na uba ba, ka masa tsufa, dole dai wannan zai nema shi ne sa'ansa, shi ne daidai da shi. Sai ka ga lalataccen yaro ɗaya in ya shiga cikin lalatattun yara duk sai ya rushe. Kamar yadda lalataccen wato yarinya ɗayan ta shiga cikin yara duk sai ta lalata musu tarbiyya. Wani ya turo min wani bidiyo, abin takaici malam, yara ne dukansu 'yan shekara 10, mafi girman suka ce 11 ko 12, su shida ko su bakwai, suna lalatar luwaɗi. Ana hira da yaran, kowa ya faɗa, wannan ya ce shi yake ma wannan, wannan ya ce shi yake ma wannan, wannan yake shi yake ma wannan. Ana hira da su, yaran suna faɗa, suna faɗar abin da suke yi. Yara ne irin na kan titin nan, wani zai zo zubar da su a zube a ƙarƙashin gada. Kullum muna ta faɗa, ku daina haihuwar 'ya'yan da ba za ku iya tarbiyyarsu ba. Annabi sallallahu alaihi ce da ku haihu ku yawa, ba fa yawan yuyuyu yake nufi ba, ba yawan tarkacen tsintsiya ba shara yake nufi ba, a'a, yawa da quantity da quality, da yawan ku da ƙarkonku. Amma muka yi yawa irin wannan na kan titi, irin wannan na masu ƙwacen waya, masu saran mutane, masu kashe babarsu, ba irin wannan yawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufin mu yi ba. Mu cika tituna kullun, yaran mu suna nan, sai dai ne in rigima ta tashi su fata kantina, su fasa shaguna, su tattara mutane su yi musu ƙwace. Hatta kai yanzu fa daga ƙarfe 10 ta yi fa an daina a Daidaita Sahu, saboda a cikin nan za a murɗe mace a ƙwace mata jaka, a murɗe mutum a ƙwace masa waya. Akwai wani limamin mu na Juma'a kwanan nan, shi ma aka murɗe limamin aka ƙwace masa waya.
Na ce, baka ce musu kai liman ba ne? Ya ce, yo ina ta kaina, waɗannan da suka bugu wa zai gaya musu ma ko babansu ne a wannan halin buge shi za su. Ne dai na saka musu wayar saboda in ceci hannuna. So da an mun haka da wuya saki, ya ce na saki kenan. Da yan hudubobinsu a ciki duk sun tafi. Wannan musifa Allah ka mana ta. Jama'a, mu yi ƙoƙari mu koma ga Allah, mu koma ga tarbiyyar mu ta musulunci wadda aka san mu da ita, kyawawan halayenmu, kyawawan ɗabi'unmu, girmama na sama, tausayawa na ƙasa, zaman lafiya, biyayya ga iyaye, kula da tarbiyyar 'ya'yanmu, kula da haƙƙin matanmu, zamantakewa ta zumunci, zama na alkhairi, kyakkyawan zuciya da kyakkyawan zama. Allah ya kyautata halayenmu da ɗabi'o'inmu. Allah ya shirya mana yaranmu, yaran da suka karkace maza ko mata, Allah ka shirya mana da su. Wanda ba su karkace ba, Allah ka tsare mana su. Allah, waɗannan yara da suka shiga wannan musifa, Allah ka kawo mana mafita game da su. Allah, muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin kanka ka lulluɓe mu da shi. Allah, ka kawo mana lafiya, ka kawo mana zaman lafiya. Allah, ka to mana fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah, muna roƙonka afuwarka da rahamarka da jin kanka da alkhairinka da kake rabawa. Allah, ka sa da rabon mu a ciki. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد.